Alaikum warahmatullah. Abokanmu, sai mu ce ku yi haƙuri da kuke jin muna ta magana akan tarayya, muna cewa ba mu son ta, ba mu binta. Kuna so ku ga laihinmu. Bari mu ɗan tunatar da ku kaɗan game da dalilinmu da hujjojinmu da yasa muka ce mu bayar da za a yi mu so tarayya ko mu bi tarayya. A shekarun baya muna rayuwarmu cikin aminci. Zako wa'annan mutanen suka wargaza mana rayuwa. Ka in kai ku nesa, ku diba irin rushe-rushen da suka yi na shaguna da sunan za a yi gyare-gyare. Ku diba, akwai wurare da dama wanda an tadda matasa an karya shagunansu. Wallahi tallahi wuraren hitsari ake yi da kashi da shara ake tudda wurin. Ha? An yi ma ƙasa hasarar kuɗin shiga ko ba a yi ba, ko da dala 20 20 meri ke zuwa tana amsa kullum. Dan Allah ba ci gaban ƙasa ba ne. Da ci gaban kuma matasan masu neman abin da sun kaci wurin. Ha? Sun kakkare shaguna wurin da sunan wai sun gyara gari, kuma hitsari ake yi wurin. Inda ma a ce wani gyara ne aka yi, an ɗan gyaggyara wurin, abun yana da dama. Kun gani. Kun ji hujjojin wannan kaɗan ne daga ciki. To kuma tambaya na gare ni zuwa gare ku abokaina. A matsayin ka na ɗan ƙasa, ka san duk ƙasashe na duniya akwai abubuwan da gwamnati ga yi musu, ta ɗauke musu daga cikin abinsu, tana yi musu. Tunda ba a ci abin gwamnati, abinmu ta ɗauke mana, ta rage mana sauƙi a cikin rayuwa. Menene? Ruwan sha ne kuke sha banza, ko wuta ce kuke sha da sauƙi, kamar a ce banza da sauƙi. Menene? Haraji ne an rage muku shi? Babu abun da ɗan Nijar zai cewa gashi yana nan ga moriyar gwamnati, babu. Babu shi, babu shi. Ban ga abun da ɗan Nijar zai cewa lalle wallahi Allah son barka akan gwamnatin shi ta Nijar ta yi mishi sauƙi a cikin abubuwa. Wallahi babu, ban gani ba. Duk wasu abubuwa ƙoƙarin da aka yi a ga cewa an kashe talaka. Wannan ba sharri ba ne muke, abubuwa ne wanda ga sunan, ku kwantar da hankalin ku, ku diba ku gani, ku auna ma ba ku taɓa wannan lissafin ba. Dan Allah tun daga yau ku fara yin shi. Ku diba ku gani ƙasashe, ku tambaya kuma wanda ke ƙasashe pays étranger, ku tambaye su wai rayuwa ta yau da kullum akwai abu za su zana muku, akwai abubuwan da gwamnati ta ɗauke musu ko ta rage musu su ba da 20 bisa 100. To amma Niger wallahi dai ka ba da 200 bisa 100. Kai ne za ka ba da 200 bisa 100 saboda hey, haba, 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 haba da Allah, mu yi ma juna adalci mana. A haka kuma za su dawa su ce mu zaɓe su kuma dan ba mu da hankali sai mu zaɓe su kuma. Allah ya shirye mu, za mu ca kawai wanda ke kuwa suna ca sai su, wallahi Allah ya shirye su. Amma wai kun manta ne. Hausa suka ce in ma ya manta uwar ya ba zai ta manta ba. Wallahi ba yadda za a yi mu manta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan za ni jawabi ne akan CENI Nijar, CENI mai zaman kanta. A matsayina na ɗan ƙasar Nijar, a matsayina na mai ƙaunar 'yan Nijar, a matsayina na mai ƙaunar zaman lahiya, a matsayina na talaka, a matsayina na farar hula. To CENI, kin ga dai cikin Nijar an fara yin zaɓe da wannan Belgique. Dole kenan wanda masu mulki suke so a jefa ma shine za a jefa ma. To makami fa ba fa gare su farau ba. Ku tuna rabin matasa na Nijar baki ɗaya suna cikin duniya. Kuma an kuka tuna Nijar, maƙwabtan Nijar ba inda makami ke arha, ba inda makami ke tsada. In dai kana so za ka shiga da shi ta hanyar da kake so. In kuka tuna CENI, CENI ki tabbatar da adalci. CENI ki tabbatar da adalci. CENI ki tabbatar da adalci. Magana Allah da Annabi, in CENI in zaman lahiya ne ba ta ƙauna cikin Nijar, ta hito ta yi magana kenan mu sai mu kama jikinmu mu san ruwan wankanmu. Makami ba wani abu ba ne ba, mu gwamnati ma ba ya ja da mu in dai makami ne. Mu farar hula ne, kasa saki farar hula su fara ɗaukar makami cikin Nijar. CENI ki tabbatar da adalci. CENI ki tabbatar da adalci.
Sai ni ki tabbatar da adalci. Kai ma shugaban ƙasa ka tabbatar da an yi adalci, don kai ne babban munafiki. Merci beaucoup. Mon nom, je m'appelle Abdou Soulamati. Je suis la région de Maradi, Tessaoua. Donc, maintenant, je m'adresse avec CENI. Il faut faire attention. Il faut faire attention, attention, attention. Merci, Nigérien, Nigérien. Amma akwai sauran rina a kaba.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa, ni ne naku Basiru na dawo. To ni gaskiya a yau na zo akan batu ne akan siyasa. Insha Allah. Jama'ar ƙasarmu, abin da nake so in yi magana akan shi shine cewar yanzu dai muna da lokaci akan zaɓe, kuma gashi ya gabato, duka cece kuce ba namu bane, amma abu ɗaya ne wanda za mu tsaya mu saurara, wanda za mu diba kuma mu yi nazari a cikin ƙwaƙwalwarmu. Mu dai mun san waye shugaba, kuma mun san me matsayin shugaba kenan mu nema a cikin kawunanmu, shine zan gaya muku a yau insha Allah. Nan Allah jama'a, duk wanda ya je ya shiga runhuwar zaɓe, ya diba a cikin zuciyar shi wane ne ya kamata ya jagoranci Nijar. Ƙwarai wannan shine yau zan faɗa. Idan ka zaɓi mutum nagari, tana yiwuwa wannan mutumin ya zo ya amfanar da jama'a da yawa. Shine jawabina insha Allahu. Amma kuma ina da ma magana guda wanda nake so jama'ar Nijar ta san shi, kuma na san jama'a da dama ta san wagga magana. Kuma ba ni kaɗai ba, tana yiwuwa ma dukkanmu mun sani. To dai wanga abu ba wani abu ne iya cewar mu duba shugaba wanda yake wanga shugaba, wallahi daga ganin alamar shi, ai mu yanzu ba mu san wanda za mu zaɓa ba. Amma ƙasa mutane mu duba kawai mu zaɓi wanda yake shine adali na gari. Ni dai shine na ganin ya hi cece kuce, wanga kaza, wanga kaza, mu wannan duk mu shafa musu lahiya. Mu yanzu mu talaka ƙuri'ar mu, mu duba adali na gari dan Allah jama'a. Ni dai abin da zan roƙa, saboda wallahi Nijar ta shigo halin da mu 'yan ƙasa kan mu ya waye, su manya ba san da haka ba, kuma ku kun sani, kuma akwai wanda a cikin manyan sun san da haka, kuma su suka yi silar abin da talakan suka san me ƙasa take ciki. Kenan waɗannan mutane fa mu tuna da su. Wallahi wannan mutane wanda suka zo suka faɗakar da mutane yadda ƙasa take ciki, wallahi jama'a mu kama mu taimaka musu insha Allah. Wallahi yanzu wannan ma wani ɗan ƙasa ne yake cewar shi ma abun ya mushi, yana so kai ma zo kai naka jawabin, nan ƙasar mu ce gaba ɗaya. Kun gani wannan shi ma yana so, amma me, dan Allah jama'a a diba adali, mun roƙe ku.
A saurara kawai, gaskiya ce zan gaya musu tantagarya. Mutanen karkara, salamu alaikum. Mutanen durin munafukai, salamu alaikum. Masu cin amana. A yau ko gobe an kuka samu mu ɗan iska na gari, cin uwa ku zabi. Kada ka.